Makarantar Iraki. Muka ce makarantar Iraki, muna nufin makarantar Abdullahi dan Mas'udin, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Shi ko Abdullahi dan Mas'udin yana ɗaya daga cikin manya-manyan ainihin sahabbai waɗanda suka koyi karatu a hannun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lallai kamar yadda kake ji ake cewa Abdullahi dan Mas'ud, wannan shine sunan da ya shahara da shi, alkunya shi Abu Abdurrahman, mahaifiyar shi kuma ta shahara da sunan cewa ummuhu, aka ce Ummu Abd, ana ce mata uwar bawa, saboda shi akan ce mishi abd, bawa, to ita kuma sai ta shahara da uwar bawa. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Shi Abdullahi dan Mas'udin yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, yana daga cikin waɗanda suka yi hijira, mutumin Makka ne, ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar da shi Alqur'ani. Har wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira shi ya ce, "Iqra alayya suratan Nisa, ka karanta min Suratun Nisa." Sai ainihin shi Abdullahi yake cewa, "A aqra'u alayka wa alayka unzil? Ni din ne zan karanta maka kuma a halin kai aka saukarwa?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina son in ji wani na yana karanta Qur'ani ne in gane yaya abin yake, yaya daɗin shi yake da makamantan haka." Yace sai na fara karanta mishi Suratun Nisa har sai da na kai idda Allah yake cewa, "Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida." Yace ina kaiwa daidai wannan wurin sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ainihin wato, "Hasbuk, hasbuk, saurara, saurara, ya isa." Idanuwan shi suka cika da hawaye, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kuma Abdullahi dan Mas'udin shi ma ya ruwaito kira'a Alqur'ani, tare da cewa al'amari ya faru, malamai daga baya ba su lamunce da kira'ar shi ba. Shi yasa za ga mai Muktasar yana cewa wanda duk ya karanta Alqur'ani da kira'ar Ibnu Mas'udin, sallar shi ta ɓaci. Amma kuma ya zo a cikin hadisi, tabbataccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, "Man sarrahu an yaqra alqur'ana ratban kama unzila falyaqra'ahu ala qira'ati Ibn Ummi Abd." Wanda yake son ya karanta Alqur'ani gar, to yayi karatu da irin kira'ar Abdullahi dan Mas'udin. Dan haka su malaman hadisi sun tabbatar da cewa in an yi kira'ar da kira'ar Abdullahi dan Mas'udin ta yi. Amma me yasa malaman fiqh ba su ɗauke ta ba? Wato abin da ya faru lokacin Sayyidina Uthman da rikici yawa dangane da abin da ya shafi karatun Alqur'ani, wannan ya karanta, wannan ya ce ba daidai ba, a ci kwala nan, a yi dambe nan, wannan ya ce ba zai bi sallah ba. Sai Sayyidina Uthman ya bi, sai ya tattara su akan harafi guda. Abin da ake nufi da harafi ɗin nan da ya zo cikin hadisin Bukhari cewa Alqur'ani ya sauka ne da harufa bakwai. Harufa bakwai din ba kira'o'i bakwai ba. Misali, zo, taho, yaka. Wannan a Hausa duk suna bayuwa zuwa ga abu ɗaya ko? To inda za ka koma da su ƙira'a Alƙur'ani, to sun zama haruffa uku kenan: zo, taho, yaka, aqbil, ta'al. Misali, yanzu ire-iren waɗannan wurare da za ka zo karanta Ƙur'ani, nan ka ji wannan ya ce kaza, nan ka ji wannan ya ce kaza, nan ka ji wannan ya ce kaza, to sai rikici yake kacaɓewa. Shine sai Sayyidina Usman gaba ɗaya sai ya haɗu, sai ya sa aka rubuta Alƙur'ani da ainihin harafi guda ɗaya. Ma'ana madadin wannan ya karanta da ta'al, wannan ya karanta da aqbil, tare da cewa duk daga manzon Allah ne, ba wanda ya ƙarya cikin su. Amma kuma kai baka san nawa daga manzon Allah ba ne, ni ban san naka daga manzon Allah ba ne. Har a zamanin manzon Allah ma rikici ya fara faruwa. Wani sahabi yana karatun Alqur'ani, sai Umar ya ji yana kira'a ba irin wadda Annabi ya koyar da shi ba. Umar ya ce sai na kasa haƙuri, sai na miƙe tsaye a kan shi. Ya ce kamar in taɗiye shi, sai dai na haƙura ya sallama. Yana sallama sai na ci kwalashi. Ya ce mini, "Bawan Allah, lafiya?" Umar ya ce, na ce, "Ina lafiya, kana karanta Ƙur'ani ba yadda Annabi ya koyar da ni ba." Da suka je wurin Annabi, Annabi ya ce, "Saka shi." Umar ya ce sai na sake shi. "Karanta mu ji." Umar ya karanta, manzo Allah ya ce, "Daidai ne, haka na karantar da kai kuma haka aka saukan mu. Kai ma karanta." Ya karanta, ya ce, "Daidai ne, kuma haka na karantar da shi, Haka kuma aka saukan mini. Shine sai Annabi ya ce wannan Alqur'ani an saukar da shi da haruffa bakwai. To waɗannan haruffa bakwai, kamar yadda nake ƙara maimaitawa, kalma ce guda ɗaya za ta zo, amma salon faɗanta sai ya sha bamban, kamar yadda Bazamfare zai faɗi kaza, Basakkwace ya ce kaza, Bazazzagi ya ce kaza, Bakatsine ya ce kaza, amma duk suna bayuwa zuwa ga ma'ana ɗaya ne. To amma da rikici ya rikici, sai Sayyidina Usman sai ya zaɓi wacce lahajar ce daga cikin wannan Ƙuraishawa suke yi, cewa kenan ita ce Annabi yake yi. Sauran in ka zo wurin Annabi ya gane kai daga kabilan Mudar ne, sai karantar da kai da irin taku lahajar. Kai kuma in ka zo daga kabila kaza, sai karantar da ku. To tun da rikici yawa, yanzu a shafe kowanne, a tabbatar da ƙira'ar da aka ga ita ce daidai da harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Ƙur'ani yau da ike rubuce a duniya kakaf, to yana rubuce ne da Ƙuraishanci. To shi Ƙuraishancin shine ya wannan saɓanin bamban da kake jin yanayin Warsh yana shan bamban da yanayin Hafs, da yanayin wane, da yanayin wane, da yanayin wane. Don haka duk abin da ka ji ana karanta Alkur'ani da shi a duniya a yau, to daidai ne, karkai musun ko ɗaya daga ciki. Kuma babu wani abu wanda sahabbai suka rage daga cikin abubuwa waɗanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Innama saɓanin wancan rikici ne da ya faru, sai suka ga cewa to a tabbatar da harafi guda ɗaya daga cikin haruffan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karantar. To a nan abin da nake jawo hankalinka, wannan ƙira'a ta Abdullahi ɗan Mas'udin to ba ta yi daidai da irin yadda wasu kalmomi suke a cikin wannan ƙur'anin namu ba. Ko kun gane? Misali, za a zo wurin ji'ina, sai ka ji ataina. To yanzu kamar wannan wurin, Abdullahi ɗan Mas'udin abin da zai karanta ɗin sai ya saba da yadda kake jin shi a ƙur'anin nan. Su malamai na hadisi sai suka ce tunda ya tabbata abin da Annabi ya karantar da shi ne, to wannan babu tantama a kai. Ko kun fahimta? Su ko malaman fiƙihu sai suka dubi abin da cewa to ai Usman amirul mu'minina ne, tun da ya dakatar da duk waɗannan ƙira'o'i ya tabbatar da harafi guda, to duk wanda ya karanta Ƙur'ani ba da irin wannan karatun da Sayyidina Usman ya tabbata a Mushaful Imam ba, to ƙira'a shi ba te ba. Amma gaskiyar magana jama'a, wanda har ya iya samun ya iya kira'ar Ibn Mas'udin, wanda abin da malamai kenan suka ce, zai yi wahala yanzu mai yiwa iya samun Ƙur'ani ko kuma wanda ya iya ƙira'a da irin wannan ƙira'a. Amma in har za ka karanta da irin ƙira'ar tashi ta yi, domin dama ba ta da wani lahani kaɗai dai tana daga cikin ƙira'o'in da Sayyidina Usman bai tabbatar da su a cikin Mushaful Imam ba. Waɗannan bayanai ne masu tsawo ƙwarai da gaske, waɗanda sai ka samu littattafai irin wannan at-tafsir wal mufassirun, al-ittiqan fi ulumil Qur'an, da at-tahbir, da majmu'ul fatawa ta Ibn Taymiyyah, zaka ga ƙarin bayanai dangane da waɗannan abubuwan. Amma dai babbar magana ita ce Abdullahi dan Mas'udin yana daga cikin waɗanda suka ruwaito Alqur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kaga wannan ya nuna cewa ya samu ainihin wannan daraja. Sannan a ɓangaren ilimi kuma malamin hadisi ne, kuma malamin fiqhu ne. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sanya shi daga cikin ainihin malamai na tauhidi. Don haka tafsirin Abdullahi ɗan Mas'ud abin dogaro ne. Amma shi ma fa sai ka tabbatar da cewa hanyar da tafsirin ya zo gare ka ya inganta. Ba wai duk abin da aka zo aka ce maka Abdullahi dan Mas'udin ya ce ba, sai ka ce ai malam ya ce ana karɓan tafsirin shi. A'a, sai in hanyar ta tabbata. Ina fatar mun gane. Abin da yasa muke yawaita faɗin haka, Imamu Ahmad bin Hanbali, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, yana cewa daga cikin abubuwan da ba a cika samar musu isnadi mai inganci ba, daga ciki akwai tafsiri. Mas'aloli da yawa da ake ruwaitowa a cikin tafsiri ba su ainihin inganta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To idan kun gane wannan, sai mu dawo kan takaitaccen tarihin wannan makaranta ta sahabi Abdullahi dan Mas'udin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Shi kuma manya-manyan ɗaliban shi akwai Alqamatu ibn Qais, akwai Masruq, duk waɗannan suna daga cikin ainihin ɗaliban shi. Akwai Al-Aswad ɗan Yazid, akwai Marra Alhamdani, akwai Amir Ash-Sha'abi.
Sannan akwai al-Imam al-Hasan al-Basri. Waɗannan suna daga cikin waɗanda suka shahara. Hakanan al-Imamu Qatada. Duk waɗannan suna daga cikin almajirai shahararru na makarantar Iraki, makarantar Abdullahi dan Mas'udin. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin ƙara mishi yarda.